أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Zaka ga wani mutum yana cika baki yana nuna cewa shi ɗin nan ai ya ciri tuta na tauhidi. To amma ban san ina ya ajiye tauhidin nasa ba, har ya gagara gane bambanci tsakanin narko da Allah ke yi ga fajirai, kafirai, fasikai da kuma jarabawa da Allah yake yi ga muminai. Sai ya ɗauki jarabawan da Allah ya yi ga muminai ya ɗora shi a kan kafirai, wal iyazu billah. Domin doktanmu na Dutsen Tanshi cewa yake yi, wai ya kamata masu maulidi da yawon zikiri su gano, sai yana nuna wai abin da ke faruwa lokaci bayan lokaci akan masu maulidi wadda ya haɗa da wannan tashin bom ɗin, kamar wai izina ne Allah yake yi don ya nuna wa mutane cewa maulidin bayi da kyau, kamar da yadda za ku ji.
Kamata ku masu maulidi ɗin da masu wannan yawace-yawacen zikirin ku zo ku yi tunani, an yaba wani sabon Allah da kuke yi da Allah ke jarraban ku, ai ba ku kaɗai kuke wannan taro ake zo ake watsa ku ba, ku kaɗai ne. Ai na gaya muku, wa ma tashawuna illa, duk abin da wani sai maka makircin Allah bai da bai sai yi ba. Yanzu a ɗauka sun yi kuskure ne, eh kuskure ne, to wala da Allah bai saba kuskuren ba zai yi ba. Kenan me ya kamata a yi? A koma a yi dirasa a gashin wannan abun da ake tara 'ya'yan mutane da mata da maza ɗin nan suna kwana wajen maulidi ko suna na ce gashi na aliman Katagum nan, direban fa ya taho da mota ana masa haka da hannu 'yan maulidin waya taho a hankali, shi ya ɗauka 'yan fashi da makami kawai sai ƙara wuta, shi ya ɗauka 'yan fashi da makami ne suke tare kawai kansu, duk ya dinga murƙushe su da mata da yara. A nan gashi a gwararraba liman Katagum maulidi suke. Kaga wannan kai daga gani kasan daga Allah ne.
To amsar da za mu ba mu wannan mutumi shine, da farko in ya duba cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara zai ji gun da Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Da sannu za mu jarabce ku da wani abu na daga tsoro da yunwa da tawayar dukiya da rayuka, was thamarat da kuma 'ya'yan itace. In Allah ya ma jarabawa me ya kamata ka yi? Ya ce wa bashiris sabirin, ka yi bishara wa masu haƙuri. Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda irin wannan musiba idan ta shafe su sukan ce daga Allah muke, gare shi muke komawa. So gashi nan ya faɗa, za mu jarabce ku. So wannan jarabawa ce, don an samu wani ya mutu a wurin maulidi, wannan jarabawa ce. Kuma waɗanda Allah yake musu jarabawa ɗin, idan suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan su ne suke da aminci daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ne shiryayyu. Saboda haka gashi Allah ya jarabce ka da ɗaya daga cikin wannan abubuwa ɗin har da kisa, amma a ƙarshe Allah ya kira su da me? Humul muhtaduna, su ne shiryayyu. Saboda haka shiriya ne ma da suke da shi yasa Allah ya jaraba su, ba wai kaucewa ba. Gashi ma a wata aya Allah yana cewa ahasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane ma suna tsammani in sun ce sun yi imani sai a ƙyale su ba za a jarabce su ba? So imani ne ma ta sa aka jarabci waɗannan bayin Allah. Sannan ya zo a hadisi cewa inna Allaha iza ahabba abdan ibtalahu, idan Allah ya so bawa ke jarabansa, sai Allah ya so ka ne ma sai ya jarabce ka. To da wani dalili yanzu zaka mai da abun a matsayin kamar wata azaba ce Allah ya saukar? Idan har ka ce haka ne, sai mu ce maka me zaka ce dangane da batun mutanen da suka mutu a wurin aikin haji a Mina, wadda adadinsu ya kai sama da 717? Kuma abun mamaki sai ya zamo wannan mutuwa da aka samu aka yi ɗin a lokacin ba shi ne na farko ba, kamar yadda za mu saurara a cikin wannan rahoton.
قال الدفاع المدني السعودي إن حالات الوفاة جراء التدافع الذي شهدته منطقة منى خارج مدينة مكة ارتفع إلى 717 شخصا، فيما بلغ عدد الإصابات 805 حالات في أسوأ حادث تدافع كبير يشهده موسم الحج منذ عام 1990. وأرجع الدفاع المدني الحادث إلى حالة تدافع وقعت جراء الازدحام الشديد عند تقاطع شارعين في منى أثناء توجه الحجاج إلى رمي الجمرات. وشهد موسم الحج كوارث مماثلة في الماضي، لكن أعمال التوسعة وتطوير البنى التحتية التي أجريت خلال السنوات الماضية حدت من تكرار مثل تلك الحوادث.
Wannan rahoto na ɗauke da adadin mutanen da suka mutu da cewa kuma wannan ba shine na farko ba. Saboda haka tunda ba shine na farko ba, wannan shine na biyu, kenan yana nufin aikin haji ba daidai ba ne. Allah yana nuna wa mutane cewa su daina aikin haji kenan. Malakum kaifa tahkumun, wani irin hukunci kake yi? Wal iyazu billah. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Malam Muhammad ya nemi in amsa masa wannan tambayar wadda ya ce yana buƙatar in amsa masa a bidiyo. Yana cewa shin za a iya cewa waɗanda suka mutu a wurin maulidin nan sun yi muguwar cikawa? Amsa shine ba za a iya ba. Almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so ne. Ba zai yiwu don mutum ya mutu a wurin maulidi ka ce masa ya yi muguwar cikawa ba. In gadaran masu cewa ya yi muguwar cikawa shine cewa maulidi ɗin annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, abubuwa nawa ne waɗanda ba su yi ba su kuma yanzu suke yi? Sai mu ce in sun cika a wurin su ma sun yi muguwar cikawa. Misali, na taɓa jin Sheikh Albani Zaria ya ce buɗe taro da addu'a da rufe taro da addu'a bid'a ce. Kenan yanzu idan bom ya sauka a kaina lokacin da nake buɗe taro da addu'a ko nake rufe taro da addu'a, shikenan sai a ce na yi mummunan cikawa? Ɗaya kenan. A tambayarsa ta gaba ya ce za a iya cewa gara ɗan luwaɗi da mai maulidi? Amsa shine a'a. Shi luwaɗi haramun ne, kuma nassi ƙarara, ba ijtihadi ba, ba hasashe ba, ba kame-kame ba, ya nuna cewa haramun ne. Amma mai cewa wai maulidi haramun ne ba fa zai iya kawo mana gunda annabi ko Allah ya haramta maulidi ba. Shi ne ya haramta maulidi, saboda yana ganin annabi, sahabbai, tabi'ai ba su yi ba, shikenan sai ya ce bid'a ce. Saboda haka a wurinsa ce take bid'a, saboda shi a irin nasa tunanin abinda annabi da sahabbai da tabi'ai ba su yi ba bid'a ce. Amma mu a wurinmu ba haka bane. Kuma in an ɗauki haka ɗin, to sai mu ce shi ma fa yana aikata abubuwa da dama waɗanda annabi, sahabbai, tabi'ai ba su yi ba. Shikenan in ya mutu sai mu ce gara ɗan luɗu a kansa. So Malam Muhammad, a taƙaice wannan ita ce amsar tambayar ka. Insha Allahu daga baya za mu yi bayani wadda tafi haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.